Bayan gabatar da kasafin kuɗi na sama da naira tiriliyan 47 wanda shugaban ƙasar Najeriya Sanata Bola Ahmad Tinubu ya gabatar a zauren majalisar da ke Abuja, wasu 'yan majalisar dattawa da na wakilai sun ba da ra'ayoyinsu daban-daban akan wannan kasafin kuɗin. Sanata Babangida Hussaini, ɗaya daga cikin mambobin jam'iyyar APC ne da ke majalisar dattawa, a zantawarsa da manema labarai ya ce idan har aka aiwatar da wannan kasafin kuɗin, musamman a fannin noma, babu shakka zai taimaka wajen farfado da tattalin arzikin ƙasar nan duk da ƙalubalen da matsalar tsaro ya janyo wa ƙasar nan.
Ya yi magana mai ƙarfi akan cewar tabbatar da food security, wato tsaro na harkar abinci, yadda ɗan Najeriya ba zai rasa abinci da zai ci ba. Wannan abu ne da ya tabbatar wa da majalisa da kuma 'yan ƙasa gabaki ɗaya. To ina ganin wannan abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda kamar yadda kowa ya sani mu arewa babbar sana'ar mu noma da kiwo. To ina ga wannan abu ne wanda in dai har an tsaya a kan shi ɗin an yi shi kamar yadda ya faɗa a cikin tsarin kasafin kuɗin, to abu ne wanda zai ƙara farfaɗo da tattalin arzikin arewa, zai sama wa al'umma ma aikin yi, kuma zai ƙara ba da dama na kawo ci gaba da kuma yaɗuwar arzikin yankin arewa musamman da kuma ƙasa gabaki ɗaya. To daga bayanai dai da kafin ma bayanin shugaban ƙasa, daga bayanan da muke samu daga hafsoshin sojoji da kuma bayanai da muke samu ɗaiɗaiku da ma'aikatan gwamnati wanda suke da haƙƙin tsaro, kowa yana ba mu ƙarfin gwiwa cewar daga irin tsare-tsare da aka yi, musamman a tsarin fito da waɗansu dabaru na kawo zaman lafiya wanda bai shafi sai an yi amfani da bindiga da makami ba, wanda ilimin sukan kira shi non-kinetic approach. To muna ganin wannan zai in aka dunkule gabaki ɗaya aka kunshe su kuma aka yi su, domin faɗi daban aiwatarwa daban. To kuma wannan ma'aikatan da suke da alhakin yin wannan, muna ganin Allah da za a sami wannan dacewa ta samun zaman lafiya.
Da yake magana akan hanyar Kaduna zuwa Abuja, Sanata Babangida Hussaini, wanda har ila yau shine shugaban kwamitin majalisar akan hukumar FEMA, ya ba da tabbacin cewa wannan gwamnatin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta dukufa wajen ganin cewa an kammala gyaran wannan hanyar da ma wasu manyan hanyoyi da ke ƙasar nan. Shi ma Sanata Aliyu Wadada daga jihar Nasarawa, kuma har ila yau shugaban kwamitin majalisar dattawa da ke kula da yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, cewa ya yi akwai gyare-gyare da ya kamata a yi, amma idan har aka zantar da kasafin kuɗin kamar yadda aka tsara, babu shakka za a cimma nasara. Ya kuma tabbatar da cewa majalisar za ta ci gaba da sanya ido akan hukumomin gwamnati domin ganin cewa sun aiwatar da kasafin kuɗin kamar yadda ya kamata.
Lallai kam ya zo da canji. To canjin shine muke sa ido da kamantawa da kyautatawa don 'yan ƙasan, don idan 'yan ƙasa ba su ji canji ba, canji da ya dace da zai ingantar da su ba ta zama canji ba. Saboda haka muna fatan cewa komai zai tafi daidai insha Allah. A gwamnati daga abin da aka gabatar ta fi mai da hankali kan tsaro. Don idan babu tsaro komai bai yiwuwa. Tsaro kaɗai zai kawo zaman lafiya. Zaman lafiya ita ce za ta kawo ingancin tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka, amma ni a gabatar wanda aka yi, na ji abin da aka ba wa tsaro, na ji abin da aka ba wa ilimi, na ji abin da aka ba wa kiwon lafiya, amma ni ban ji abin da aka ba wa agriculture ba. To ba mu sani ba, za mu je gani ko za mu ji ƙarshen.
Shi kuma Honorable Garba Inuwa, dan majalisar wakilai ne daga jihar Gombe, a zantawarsa da manema labarai ya koka ne akan rashin ci gaba da aikin haƙar mai daga yankin Kolmani da kuma batun Lake Chad, wanda cewarsa zai inganta harkokin noma. A saboda haka ne yake cewa a ganinsa a wannan kasafin kuɗin akwai lauje a cikin naɗi.
Na yanzu ya mana alkawari cewa in ya zama shugaban ƙasar Najeriya zai ci gaba da harkar tonon mai na Kolmani Oil Well. A 2023 budget ban ga, duk da cewa ƙarshen budget ne an yi supplementary, ba a sa komai a kai ba. A 2024 budget an kawo budget, ba mu ga an sa wani kuɗi a cikin budget domin ci gaba da wannan aiki ba.
Har yasa na kawo kuduri a zauren majalisa domin a yi kwamiti ta bincika me yasa ba a ci gaba da harkar budget din ba. Amma abun mamaki, har yau wannan kwamiti, duk da cewa shugabannin kwamiti din akwai 'yan arewa, wasu daga cikin shugabannin mu ma na arewa, har yau kwamitin bata kira zama don ta bincika wannan al'amari ba. Shi yasa yau da na ga an kawo budget babu wannan al'amari, na kawo shi. Ba iya wannan kawai shugaban kasa Tinubu ya mana alkawari ba. Lokacin a ran 22 ga wata ya yi alkawarin maganar Lake Chad Basin, wanda za a samu isasshen abinci kan alkama da shinkafa da sauran abubuwa. Ya alkawarin za a ci gaba da a asasa ruwa na Lake Chad Basin. Babu abun da yake faruwa cikin haka, babu a cikin budget ɗin nan. Yanzu haka muka gama meeting wadda ba ma line a cikin budget din ba, ko naira ɗaya babu a cikin wannan. Sannan akwai hydroelectric power generation na Mambila, wadda ya mana alƙawura a kai, gwamnatin APC ta mana alƙawura a kai. Abun mamaki, abun tsoro, abun tausayi, babu wani abu da aka yi na mai da hankali akan wannan abubuwa. Shi yasa da ce wannan budget akwai lauje cikin naɗi, akwai gyare-gyare da ya kamata a yi wannan budget ɗin. In har alƙawuran da ake yi na ci gaban Najeriya da gaske ake yi, ba inda za ka samu ci gaba baka inganta harkar tattalin arzikin ƙasa ba. Tattalin arzikin ƙasa na Najeriya akwai man fetur, akwai albarkatun wuta, akwai albarkatun ruwa. Wannan abubuwa guda uku sun yi daidai da abubuwan da in an yi su za su kawo ci gaba wa wa'annan ɓangarori, za su kawo ci gaba wa Najeriya. Don haka shi yasa na kawo a ba'asi da muke bayarwa a karatu na biyu da ake budget, na ce lalle lalle ya kamata in dai har gwamnatin APC, gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu da gaske take yi, ba shiriri ta kawai ake yi ba, to dole a mai da hankali a cikin budget, domin budget ne yake ba da ainihin alƙibla ga inda gwamnati za ta tafi. Da zaran babu abu a cikin budget, to duk wani labari da mu dawo ya dawo shirme kawai.
Sanin kowa ne cewa a halin yanzu dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya rusa tsarin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na tabbatar da cewa an gabatar da kuma aiwatar da kasafin kuɗi daga watan Janairu zuwa Disamba na kowane shekara. Domin kuwa ya kawo wannan kasafin kuɗin ne a ranar 18 na watan Disamba na shekara 2024. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja a Najeriya.